Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini. Na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif ke karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aisha ta ga Ra'is yana mata wasu irin halaye irin na yara, inda kuma ta ce ta gaya Baba Madaki domin a zuwa duba shi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Baba ne ya zo da likita a duba shi, cewa suka yi na fita. Ahmad, me yasa kake bata wahala? Baba, ina son na samu kusanci ne sosai da ita. Har yanzu kalamai da nake mata suna rubuce a zuciyarta, ta kasa mantawa da su. Amma ai tana son ka sosai ko? Haka suka gama tattaunawa suka fita, bakin ƙofa na tare su. Baba, me yake damun shi? Sun koyar da kai ya sanna ya ce, Ayan, kai mata bayani. Wato matsalar shi ba wata babban matsala ba ce, abin da yake buƙata a kula da shi, a daina barin shi yana zama shiru, sannan zai ta yin abu kamar ɗan yaron da aka yaye. A kula da abin da yake buƙata, idan ba haka ba ciwon yana kaiwa matakin ƙarshe, mutuwa mutum yake. Ya Allah, idan ya mutu ya zan yi? To kuwa sai ki ƙara bashi kulawa ba don ban da musu, duk abin da yake so ki yi ƙoƙari ki bashi. Gyara kai ne tare da shigowa ɗakin. Su kuwa me za su yi banda dariya? Baki ɗaya ba ta da wayo, sun kifar da ita. Lokacin da na tafi ɗakin, ganin shi ne ya saka hannun shi a baki yana tsotsa. Cire mishi hannun ne yana share kwalla. Ahmad, me kake so? Jikina ya nuna mani ya ɗaga hannu alamar irin gummishi. Idan na haka za ka samu lafiya? Narke mun ya kuma yi dariya tana cin shi. A hankali na rufe ƙofar na dawo tare da zama a kusa da shi. Ai kuwa ya zo ya kanene ni ya lafiya ne ya kwanta. Ba musu ni ma na zauna ina kallon shi. Muna zaune a haka. A jirai na tunani nake idan na bar shi at least ai zai samu lafiya. Sai dai hakan ba ƙaramin jefa ne yake cikin wani irin yanayi ba. Haka muka zauna, daga ya taba min fuska sai ya taba min hanci sai ya taba min hannu. Ni dai ba ni da dama kula shi saboda ina son ya samu lafiya. Gashi ba na son ko matsa nan da can. A 'yan kwanakin nan hakan da yake min ba ƙaramin shakuwa da juna muka yi ba. Kuma a jikina babu inda na mishi shamaki. Duk inda ya ce zai taɓa, barin shi nake yi. Saboda ina son ya samu lafiya kuma ina son ya samu dawwammamen farin ciki. Hakan da muke yi kuma ba ƙaramin tasiri ya zukatanmu ba na ƙara shakuwa da juna. Yau ma ina waje muna aiki. Ruwa aka fara, da gudu na shiga cikin bukkanmu ina kallon ruwan. Farida! Da sauri na jiyo ina kallon shi, fuska ta ɗauke da murmushi na ce, kira na kake? Lumshe idanuwan shi ya tare da mika min hannu, da sauri na isa gare shi na zauna ina kallon shi. Sanyi nake ji, gani yadda ya takure ya sa ni cewa sanyi. Lumshe idanuwan shi a hankali ya janyo ni jikin shi yana ƙara rungume ni. Murmushi na yi tare da cewa, Ahmad, to me kake so? Kana buƙatar wani abu ne? I ya ce mani. Kallon shi na yi tare da rufe ƙofar na da na zauna a kusa da shi. Cewa ya ki kwanta mu kwanta tare saboda in ji ɗumin jikinki. Kin ga sanyi nake ji. A yanzu ba na iya mashi musu, haka na koma na kwanta. Ai ya kwakume ni a jikin shi kamar wani ƙaramin yaro. Kwance muke mun yi shiru. Ni har ga Allah tausayi ne yasa nake mashi haka, amma shi kwata-kwata ba abin da yake cikin zuciyar shi ba. Dama hakan da yake yi da gayya yake muni. Kamar yadda ka kira ni karuwa, wata rana sai ka zo kana nema a wajen karuwa. Yadda ka kirawo jikina ina take dokokin Allah, maza sun gama lalata min jiki, to kai ma sai ka zo kana neman wannan jikin da aka lalata. Wallahi sai ka ɗanɗana hukubata. Wannan kalaman su ne suke yawo a tsakiyar kanshi. Ji yake kamar yakura domin yayi amai ya lashe. Alwashin da yayi wa Halima ya kuma dawo mishi a cikin zuciyar shi. Duk matan duniyar nan kallon maza nake musu, kallon ba su kai ki ba, babu macen da nake jin daɗin ta sama da ke. Halima, ki ji a ranki babu wata bayan ke, babu wadda ta isa in kalle ta a matsayin mace in ba ke ba. To yau gashi dai zai karyata kalamansa a wajen wacce yake kira da karuwa.
Fuskar Ahmad na hango yana wani murmushi na mugunta yana kallanta. Ke kika ce fa za mu gauraya yau ɗaya kuma kin tsane ni? Ai ba iya tsana ne maka ba, ba na son na ganka. Nike waye tare da gyara mata kwanciya domin kiran magarba ake. ‘Yan mata kenan. Ko a fashe mishi ne da kuka yana ƙara jin tsanar shi a raina. Ban ɗaki ya nufa tare da kallon madubin ya ga ciwon shi yana ɗan zub da jini. Lumshe idon shi ya taɓa famfon bai zata zai samu ruwan zafi ba. Da ya taɓa sai ya ji ruwan zafin. Gaggasa ciwon nashi ya yi tukuna ya samu ya yi wanka. Ba ɓata lokaci yana zuwa ya ganta still kukanta take yi. Riƙo hannunta ya yi zai taimaka mata. Ai kuwa ta hau mishi masifa. Bai jira me za ta yi ba, ɗaukan ta ya kai ta ban ɗakin ya haɗa mata ruwa. Ya ce ta shiga ta wanka. Ya kushi da cizo babu irin wanda ba ta yi mishi ba tare da masifa kamar za ta dake shi. Da ƙyar ta gama wankan nan ta yi alwala, shi ma ya alwala, suka zo suka gabatar da sallar magariba da isha a tare. Zazzabi ne ya saukar mata don haka ta haura gadon tana rawar sanyi. Duk wata dabara ya yi mata amma jikin ya ƙi, dole ya fita tare da kiran inna. Ita ce ta shigo ta ƙara fita can ta dawo da wani kwando. Haɗa mata kayan wanka ta yi. Ta ƙara riƙe ta ta je ta ƙara samu ta yi wanka sannan ta bata magani ta sha. Kafin ta fita bayan kamar minti 10 sai ga ta da tatacciyar madara sai kuma naman gashi. Haka ta turo mini. Inna ba zan ci ba na ƙoshi. Daure ki ci mana za ki ji ƙarfin jikinki. Idan ba haka ba za ki ta zama a haka ne. Jikina yana rawa na amsa na ci sannan na koma zan kwanta. Rike ni ta ce a'a daga ciya za ki kwanta ki dan bari ki jima. Banda rashin kunya ki girmama al'amarin dan ba ƙaramin abu ba ne. Haka ta gama ta fita ina zaune a gurin gyangyaɗi nake zubawa. Da haka da ci gaba da gyangyaɗi na har ya shigo tare da sallama. Ban buɗe ido ba kuma ban amsa mishi ba. Bai damu ba kwanciya ya tare da ɗora kanshi a cinya ta ture shi ne tare da fashewa da kuka. Shiru ya yi sannan ya ce min ki yi haƙuri. Bayan ka cuce ni ba, to Allah ya baki haƙuri. Na tsane ka daga ƙasar raina nake jin tsanar ka. To ki yi haƙuri, ni da ka daina bani haƙuri. To my dear, juya mishi baya ne ina ci gaba da kuka domin na san ya gama da ni. Da haka rigima da fitina babu wanda bai gani ba. Na addabe shi da ƙyar bacci ya ɗauke ni. Ajiyar zuciya sauke yana kallon yadda take sauke ajiyar zuciya. Washe gari bayan sallah asuba fita yayi inna ta shigo. Kai na ga hidima domin babu irin kulawar da ba a bani ba. Asali har dirka ake muni da kuma turarruka kala-kala ake ƙara gyara ni. Sai da na samu kwanaki 18 sannan muka fara ƙoƙarin barin garin. Tare da sallama, jikina ya yi sauƙi kamar ba ni ba. Komawa gida ba wai yana so ba ne, kawai kewar umman shi ne ya sa shi jin yana buƙatar komawa gida. Miƙa mishi ya zurfa ma daki sannan ya ce mishi za ka yi haƙuri da wasu abubuwan da za su iya faruwa musamman akan matarka da abin da za ka fuskanta. Amma ka yi haƙuri za ka ga fa'idar hakan. Yarinya ita ce ƙashin bayan dukkanin tafiyarka, za ta zame maka fitilar alkhairi. Amma sai ka yi haƙuri domin makiya za su iya kafa hujja a kanta. Insha Allahu haka suka haɗa kayan su tare da yin bankwana da garin. Nasiha sosai inna ta yi wa Farida akan rayuwar aure. Har su Sailuba ta Sinin ba su bar ta ba sai da suka ce mata babu wani buɗe idanu da mace za ta yi miki, babu makircin da mace za ta iya gwada miki, mijinki ne fa ke ɗaya. Amma idan kika tsaya shirme zai zama ba mijinki ba. Ina laifin ki kare martabar shi ta hanyar mallakar shi ke ɗaya, ba wai ki zama kamar sauran mutane ba. Ki mallake mijinki ke ɗaya. Gyaɗa mata kai ne tare da cewa insha Allahu. Kuma kin ga shi mutum ne mai matuƙar kyama da ƙyanƙyami. Idan har kika kama shi a hannunki zai wuya wata mace ta iya samun shi. Balle kuma zai fahimci ainihin abin da yake faruwa nan gaba. Ki kame kanki kar ki sake mijinki yana wahala a kanki domin shi mutum ne mai buƙatar kulawa. Idan ya rasa wannan damar wacce zaki mishi to zai iya ba wa wata dama. Ina baki haƙuri da irin abubuwan da zaki gani. Gyaɗa kai ne sannan muka nufi inda suke. Ina ɗaga musu hannu domin dai ko ba komai na shaƙu da su a zaman da muka yi. Har bakin hanya suka kawo mu sannan suka tarar mana mota muka shiga a tare muna ɗaga musu hannu. Jiya ne ni ma ina ɗaga musu hannu.
Na zauna can gefen shi domin yanzu ni tsoro yake bani. Kwanan nan wata addaba da yake ga wani iyayi da yake tsirowa na soyayya, don wanka ma tare yake cewa mu yi. Haka kullum yake addaba ta. Lokacin da muka yi nisa ne bacci ya ɗauke mu dukkan mu. Bacci ya ɗauke mu can muka ji an ce bayan Allah mun iso. Dare yayi lokacin ban san hikimar shigo da mu da daddaren ba, don haka kai tsaye muka sauka bayan mun wuce gidan shi da ke can wata unguwa. A nan muka yi sallar la'asar da magariba sannan muka ƙara da isha. A hankali ya miƙe tare da cewa Nana Aisha zan tafi neman inda Umma take. Ka hakura da fitar nan domin ko kowa ya ɗauka ka mutu ne. Hatta Halima tana can tana ta kabar ka ne. Kura min ido yayi sannan ya ce min yaushe kika san da haka? Dan yau jakata ne tare da ciro mishi jaridar da aka rubuta ranar da muka yi hatsari. Kina nufin na mutu? A'a kana raye mana. Kawai biyan buƙata ce ta sa aka yi tunanin haka, amma ai na san kana raye. Fita suka yi tare suka nufi cikin gari har unguwarsu. A nan suka samu labarin tafiyar Umma da Salim, wanda Salim ya yi ta ita da labarin Nuhu a daren ya kuma sani. A daren ya kuma sani muka haɗa kayanmu. Motar dare muka bi. Ina kwance a jikin motar da ta ɗibi dabbobi muka nufi Kaduna. Gani ina ta bacci ya sa shi janyo ni jikin shi, na ƙara gyara kwanciyata. A hankali muke tafiya har kusan goshin asuba muka isa garin Kaduna. Muna isa na gwada kiran shi a layi na ya shiga bai ɗauka ba. Karfe 5 na asuba muka ƙara kiran shi. Sai lokacin ya ɗauka.
Yana ɗaukan wayar na miƙa mishi na ce ya ɗaga. A hankali ya saka a kunnen shi tare da gaya mishi abin da yake faruwa. Jikin shi ne ya sanyi tare da gaya mishi inda muke. Bayan mintuna kalilan sai gashi da farko bai yarda da Ra'is ba sai da ya ɗaga hular rigar jikin shi ya kalle shi. Da wani irin sauri ya rungume shi yana ƙoƙarin kuka. Kar ka yi kuka, ina cikin amincin Allah, ina Rukayya da yara. Me yasa ka bar garin? Adamu yana neman rayuwar mu ta kowace hanya, mu je gida. Haka ya ɗauki kayan mu sannan muka gaisa. A mutunci har gidan shi ya kai mu. Rukayya tana ganin mu ta saki kofin ruwan hannunta ta fito da gudu ta rungume ɗan uwanta tana kuka. Tausayi suka bani na koma gefe tare da son kiran Umar. Amma sanin ana iya bibiyar rayuwar shi ya sa na haƙura. Haka muka zauna aka gaisa sannan muka shiga hira tare da faɗar abubuwan da suka faru. Bayan labarin rasuwarka ya riske mu, abin da muka fuskanta shine riƙe wasu abubuwanka. Daga nan Halima ta saka gidanka a kasuwa kuma ta sayarwa da mutane. Ahmad lumshe idanuwan shi tare da cewa tana ina yanzu? Ka bar ta a can ai. Zan dawo da ita domin ina son ta. Kwarewa ne da ruwan zafin da nake sha sannu kin ji? Yana mata kai ne idanuwan shi yana kaina, me yasa ta kware? Murmushi ya ran shi wato tana kishin sa. Tabe baki yayi sannan ya ce mata da fatan dai lafiya. Miƙewa ne tare da cewar Rukayya maman Intisar zan shiga in dan watsa ruwa. Gaban ɗaki komai a gyare yake. Nagode.
Kallo na ya ce Nur ina zaki ina magana. Yaƙe ne mishi na ce zai fi kyau ka nemo Halima. Ita za ta yi maka bayanin wannan amsa. To a ramin wayar ki na kira ta. Ai ko gawa ta ba za ta baka wayata ba balle da raina. An gama cutar da rayuwata an raba ni da komai na sannan za a dame ni da maganar wata banza can. Na wuce na bar su a gurin. Murmushi ya yi sannan ya ce musu yarinyar nan ta cika fitina. Daga jin zancen Halima kalli yadda hankalinta ya tashi. Ko ni ce haka zan yi domin kai tsaye kace kana son ta. Matar da ta zo ta tozarta Umma akan abin da yake mallakar ɗanta. Ta miƙe tare da nufar ɗakin ta ita ma. Ni kuwa ina shiga ban ɗaki na nufa da sauri na shiga kuka ne ya ƙwace min na zauna na sha kuka na. Wato ya raba ni da kimata shine zai tuna min yana da wata matar ko? A hankali nake kuka a ban ɗakin ina jin motsin shi ya shigo. Na miƙe na wanke fuskata sannan na fito. Ban yarda mun haɗa ido da shi ba ina tsaye kamar mai neman abu. Can na ji an janyo ni kuka na saka mishi ina faɗin tozartawa nawa kake buƙata daga Halima? Me taimaka da baka jin zafin ta? Na faɗa ina kallon shi cikin kuka. Sabida ita ce farkon masoyiyata, ya faɗa min yana kallon cikin idanuwa na. Lumshe ido na ne kwalla tana zubo min. Alƙawarin da kai mun fa muhallin shi daban. Me na yi maka?
Baki mun komai ba, sai dai na gaya miki Halima nake so, ke biyan buƙatar kaina ce. Raisi ne amma ka raba ni da mutunci na, ka san girman tsadar ranar da ka raba ni da abu mafi daraja, ka manta kalamanka ne? Dama can ke ba ke nake so ba, jikinki nake yi wa hidima kuma na samu. So idan yayi miki ki zauna da ni, idan bai miki ba zan iya baki damar tafiya ko ina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.